Jami'an tsaron Nijar sun gama fusata kan abin da ya faru a ranar 18 a babban birnin ƙasar. Nan da muke gani wasu bidiyo ne yadda jami'an tsaro suka fantsama cikin birane ko garuruwa ko ma unguwanni na cikin babban birnin ƙasar, inda ake zakulo mutanen da suke da hannu wajen kai hari a hilin jirgi ko kuma karciyo da take kusa da hilin jirgi. Wato wannan babban abu ne wanda ya kamata mu tsaya mu fahimci wani abu, amma kafin mu bayyana muku wasu muhimman abubuwa akai, ku tsaya mu kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, wato aƙalla minti 1 da wasu 'yan sakanni.
Shi wanga da aka kama su man ba yaro kawai yunwa ce ta kwashe. In gani kan boka ta ne yau kai ku bai da bare yau. Guda suka ɗauko nan cikin site sai suka gamu da wa'annan.
Wani magana suke faɗi?
Hilla ne.
A hullanci.
Hillanci ne, shi wancan hillanci suke magana ne.
Idan kun fahimci abin da yake cikin bidiyon, wato nan sama babban titi ne a wata karce, ko kuma mu ce lokacin da wasu daga cikin wanda suke da hannu wajen kai harin da aka kai a ranar 18 a hilin jirgi. Su ne jami'an tsaro suka yi bincike na musamman biyo bayan yadda ake ci gaba da bincike cikin yanayi na ƙwarewa a cikin ƙasar. Wato shine har ta kai su ga wannan nasarar na zaƙulo wannan mutanen wanda kuke gani ana ɗaurewa, inda daga bisani kuma aka ɗora su saman motoci, wato aka tafi da su inda ya kamata a kai su. Abin da ya kamata mu fahimta a wannan wuri shine akwai alamu na ƙwarewa da kuma wasu ababe wanda ya kamata mu fahimta a aikin jami'an tsaron Nijar a halin yanzu. Wato yawanci su maharan da suka kawo hari wanda ba su gamu da hushin jami'an tsaro ba kuma ba su shiga hannun al'umma ba. Wato sun fantsama inda suka shiga cikin al'umma suka saje da mutane suke ci gaba da rayuwarsu a cikin babban birnin ƙasar, suna ɗaukar bayanan sirri ko kuma suna wasu ababe. Wato amma saboda jami'an tsaron Nijar sun kai wani mataki a yanzu yanda suke iya gano mutane wanda suke da alaƙa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ko da sun saje da al'ummar da suke rayuwa a cikin manyan birane. Hakan ya sanya aka gano su kuma aka zo aka far musu, inda muke gani a wannan a cikin bidiyon. An bayyana cewa nan an gano su inda wasu shaguna na bakin titi inda suka kama haya, wato anan ne suka killace ko kuma suka ɓoye kansu. Amma da yake jami'an tsaron Nijar sun yi alƙawarin cewa za su kare ƙasar nan bakin rai bakin fama. Hakan bai sanya wannan mahara sun tsira daga nema ko binciken jami'an tsaro ba har ta kai ga an kama su. Babu wani bayani wanda ya bayyana adadinsu ko kuma wato cikakkun bayanai akan yadda al'amarin ya kasance. Sai dai shaidu ko wanda suka ɗauki bidiyon da muka bayyana muku sun bayyana cewa da jami'an tsaro sun kama mutanen da ake zargi da hannu wajen kai hari a hilin jirgi a ranar 18 inda ta gabata a ranar Alhamis kenan. Wasu bayanai kuma sun ce su wannan mutanen sun saje cikin al'umma inda suke rayuwa a nan cikin wata karce kusa da hilin jirgi, ba a dai bayyana sunan karce in ba. Amma jami'an tsaro sun gano su yadda suke shige da fice da kuma yadda ake bin diddigi da wasu hanyoyi na bincike dai ba sai mun bayyana ba. Jami'an tsaro sun gano su kuma cikin ikon Allah an yi musu diren mikiya inda aka iske su da sanyin safiya a ranar yau Dimash ko kuma mace ranar Lahadi. Alhamdulillah, jami'an tsaro sun ritsa su kuma an kama su ga baki ɗaya wanda suke a wurin. Sai dai dole za mu jira sanarwa ta hukuma, wato ta hukumomi, wadda ita ce za ta bayyana cikakkun bayanai akan abubuwan da suka sanya aka kama mutanen ko kuma abin da aka kama a tattare da su ma. Wannan abu ne wanda dole sai mun jira hukumomi su ne za su bayyana kai tsaye cikakkun bayanai. A shafi ko babi na ƙarshe kuma dole ne ya kasance a jinjina ma jami'an tsaron Nijar, batu na gaskiya suna nuna ƙwarewa akan abin da ya shafi harkokin tsaro a cikin ƙasa. Inda kana daga cikin masu bibiyar batu na tsaro, kai kanka zaka tabbatar da cewa jami'an tsaron Nijar suna da ƙwazo da fikira da ƙwarewa akan abin da ya shafi tsaro da kuma kawar da duk wani abokin gaba.
Kai da kaga yadda suke gudanar da abin, kai ka sani kawai abin an karance shi ne, ƙwarewa ce kawai take aiki, bisa wato taimakon Allah ne da ƙwarewa take aiki a yanzu. Dolin ka ne ka jinjina ma jami'an tsaron kuma ka yi alfahari da kasancewa ka ɗan Nijar. Kuma su kansu jami'an tsaron idan sun jinjina ma kansu ma ba laifi suka yi ba, wato abu ne suke cikin yanayi na ƙwarewa da ƙwazo da kuma ababe wanda. Daga ƙarshe dai Nijar ta gindaya ma ƙasar Benin wasu sharuɗa guda biyu kafin ta yi na'am da batu na buɗe iyakokin ƙasashen a nan kurkusa, kamar yadda aka bayyana a wata sanarwa ta musamman da aka fitar. Akan abin da ya shahi relation tsakanin ƙasar Benin da jamhuriyar Nijar, abubuwa suna ci gaba da gyaruwa. Biyu bayan ziyara ta musamman dai, kamar yadda kuka sani, wadda shugaban ƙasar Benin ya kawo Nijar, ita ce ta buɗe ƙohohi. Wanda har ta kai ga babbar tawaga wadda muka bayyana muku a ranar jiya ta kai ziyara ƙasar Benin Cotonou, inda suka zanta da mambobi ko ƙwararriyar tawaga wadda take kula da abin da ya shahi batu na diba hanyoyin da ya kamata a buɗe iyakoki. To a halin yanzu an bayyana matsaya ko Nijar ta bayyana sharaɗin da ta gindaya ma ƙasar Benin domin buɗe iyakarta. A wata sanarwa ta musamman da ministan cikin gida, Ministre de l'Intérieur General Tambo Mohammed, ya fitar bayan ziyara da tattaunawa da tawaga ta ƙwararru wanda suke kula da batu wanda ya shahi hanyoyin da ya kamata a bi domin a buɗe iyakar ƙasashen guda biyu, sun bayyana matakai ko hanyoyin da ya kamata a bi domin buɗewa, har ma ƙasar ta Nijar ta bayyana sharuɗanta ko kuma abubuwan da za su kasance guda biyu masu muhimmanci kahin ƙasar ta yi na'am da buɗe iyakar. A wata sanarwar, ko kuma kamar yadda ministan cikin gidan ya karanto sanarwar bayan kammala taro ko tattaunawa tsakanin ɓangarorin guda biyu, sun bayyana cewa ƙasar Nijar tana shirye ta saurara da kuma yarda da buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu idan har ya kasance ƙasar Benin ta yi na'am da kafa wannan wato tattaunawa ko kuma yarda da wannan sharɗa wanda ƙasar ta ke ganin su ne mafi a'ala wajen ganin barazanar da yake akwai tsakaninta da ƙasar Benin, ko kuma irin barazanar da ƙasar Nijar take ganin buɗe iyakar zai wato zai zamanto mata. A matakin farko dole ne ya kasance ƙasashen guda biyu sun kafa wata tawaga ta musamman ta jami'ai wanda za su ringa kula da iyakokin ƙasashen guda biyu a kowane yanayi. Tawaga wadda za ta yi aiki kai da kafaɗa domin tabbatar da an kawar da kowane ƙalubale a bakin iyakar. Wannan shine babban mataki ko hanya ta farko wadda ƙasar za ta yarda da wannan yarjejeniya ko sharaɗi kafin a ci gaba da diba yiwuwar buɗe iyakar cikin ƙanƙanin lokaci. Wato me hakan yake ne? Hakan yana nihin kenan zai kasance akwai wata tawaga ta jami'an tsaro wanda su aikinsu kawai shine kula da shige da fice na iyakokin ƙasashen guda biyu, wanda za a yi aiki tsakankanin su ko aiki na bai ɗaya. Hakan zai tabbatar da cewa duk wani abu wanda zai shigo ko ya huta daga cikin iyakar ƙasashen guda biyu, jami'an tsaro suna da masaniya akan shi. Wannan shine manufar Nijar, ba wai kawai wannan sharaɗi zai amfani Nijar ba ne kawai ba. Wannan sharaɗi ne wanda zai taimaki ƙasashen guda biyu. Wato a bayyane ke kan cewa Nijar ba ta nuna son kanta ba a wannan yunkuri na buɗe iyakar ƙasashen guda biyu da ake ƙoƙarin cimma. Sai kuma batu na biyu. Dole ne ya kasance ƙasashen guda biyu suna da damar ganin shige da fice na abubuwan da yake wakana tsakanin iyakokin ƙasashen guda biyu. Me hakan yake nihi? Wato ya kasance duk wasu abubuwa wanda suke gab da iyakar ƙasar Nijar, ko da kuwa ya kasance ta cikin ƙasar Benin ne, ya kasance jami'an tsaron Nijar suna da damar ganin wannan abun kuma suna da damar da za su yi magana a kan shi, in dai abu ne wanda ya shahi batu na tsaro, ba wai abu wanda ya shahi batu na cikin gida kai tsaye ba. Wannan yana nuni da cewa ko yana nufin cewa dole ne ya kasance kenan ƙasar Benin ta yarda da duk wasu ababe wanda jamhuriyar Nijar za ta buƙata na gani, musamman ma lokacin da take hange ko diban wasu abubuwa wanda suke tunkaro iyakar ƙasar ko kuma suke tunkaro iyakar ƙasar Benin daga ƙasar Nijar. Wannan ma duk yarjejeniya ce ko sharaɗi ne wanda ba wai ƙasar Nijar zai amfana ba kawai dai ƙasar Nijar ita ta yarda da gaskiyarta ne kuma ta yarda da cewa babu wani sharaɗi ko kuma ba ta da wata manufa ko wani dalili wanda zai sanya a yi amfani da ita domin cutar da maƙociyarta. Wannan su ne ababe. Kuma daga cikin wato sharaɗi na biyun, dole ne kasance kowace ƙasa ta yi na'am da duk ɓoye sirrin juna, ba za ta taɓa yarda ko yi na'am da ganin an haɗa kai da abokiyarta ko kuma maƙiyan ƙasa domin an cutar da abokiyarta ba ko kuma maƙociyarta. Wannan ma yana nuni da cewa wannan yarjejeniya tana so, wato Nijar tana so ya kasance akwai kyakkyawar dangantaka wadda wannan yarjejeniya ba za ta ba wasu ƙasashe damar haɗa kai da wata ƙasa domin a zo a yaƙi wata ƙasa ko kuma a cutar da ita ba, kamar abin da ya faru a mulkin tsohon shugaban ƙasa Patrice Talon. A yarjejeniyar an Bayyana cewa hakan ba zai faru ba, dole ne kasance ƙasar Benin. Bayan kammala taron kuma, jami'an tsaron ƙasar Nijar da su kansu na ƙasar ta Benin, wato ba a yanke hukunci ko kuma matsaya ta ƙarshe ba akan abin da ya shahi iyakokin ƙasashen guda biyu, duk da cewa an karanto sharaɗan da ƙasar Nijar take gani ya dace. Zai kasance tawaga ta ƙwararru na musamman a ɓangaren ƙasar Benin za su nazarci wannan sharaɗan wanda ƙasar Nijar ta gindaya, daga bisani kuma za su yi amfani da shi domin yanke hukunci tsakankaninsu. Daga bisani za a ga idan har sun yi na'am da wannan sharaɗin, daga ƙarshe kuma za a bayyana a hukumance kan cewa za a buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu. Idan ya kasance hukumomi na ƙasar Benin sun gama karantar wannan sharuɗin na ƙasar Jamhuriyar Nijar, zai kasance nan da 'yan kwanaki kaɗan an buɗe iyaka. Idan kuma sun ɗauki tsawon lokaci kafin su nazarce shi, za a iya ɗaukar tsawon lokaci kafin a buɗe iyakokin. Yanzu dai za mu iya cewa wato wuƙa da nama suna hannun hukumomi na ƙasar Benin, kasantuwar ƙasar Nijar ta gama nata kuma ta bayyana matsayarta da manufarta akan batu na buɗe iyaka. Za mu ci gaba da bibiyar al'amarin da kuma zuwa mu bayyana mana abubuwan da suke da muhimmanci akan iyakokin ƙasashen guda biyu. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu.
Sanin kowa ne cewa da shekaran jiya 'yan ta'adda, ko in ce 'yan bindiga daɗi, sun ka hare-hare wurare a ƙasar nan tamu. Sun zo Inates, sun zo Bani Bangu, sun zo nan babban hilin jirgi, amma ba su kai labari ba. Daga wannan damar ne muke so mu tunatar ma al'ummar duniya cewa da a tsakanin wata 5 na wannan shekara, so biyu kenan suna ka hari. Kuma makasudin kawo wannan harin su ba yin su ba ne, turo su ne aka yi. Su karan farauta ne. Suna kawowa ne don su ce sun samu hilin jirgi sun riƙe da waɗansu sassa na ƙasar nan, don su ba ma masu hannu da jari tsoro, ko 'yan kasuwa masu so su zo su yi hulɗa tsoro, saboda kun san da Nijar yau ta zama watan sallah sha kallo, don shi yasa suke wannan. Amma muna so mu gaya musu da cewa da sojawanmu mazan daga ne, ba su zama, ba su tsayuwa, ba su ƙasa a gwiwa. Dangance da wannan, al'ummar ƙasa ma shekaran jiya sun gwada cewa da su 'yan ƙasa ne, saboda aikin nan ba a bar ma soji ba. Yara matasa masu jini a jiki sun taya, sun kama, sun gwada su ma 'yan ƙasa ne, suna son ƙasarsu. Da wannan daman ne muke so mu yi tur da Allah wadai da ƙungiyoyi na duniya sassa da suke sa ido suna kallon abin da ke wa ba su sa baki ba. Amma mun san menene ma'anar shirunsu, ba su da riba ne, ko kuma abin da ƙasar ga take yi don tabbatar da mutuncinta ba ya burge su. Amma mu al'ummar Nijar mun riga mun ce Allah, yadda suka zo suka yi ƙasa a gwiwa suka hwaɗi, ko gobe in suka zo za su hwaɗi, saboda Nijar gamji ce, sara da sassaka bai kada ta, kuma shigi da wuci ba ya kada zaure. Dangance da wannan, al'ummar Nijar kaf gabaki ɗaya mun kawo goyon bayanmu ga sojawanmu da suke jan ragama ƙasar nan. Kuma mun ce mun yi na'am da tahiya. Dan shi yasa wa'annan mutane in suna da damar su zo, ba su da damar su koma, kuma ba za su kai labari ba. Mun yi tur da Allah wadai da wani yanayi, ko mun ce wani irin rayuwa da waɗansu 'yan ƙasa suke yi, dan su suka ba ma 'yan ta'addan nan motocin sufuri da wurin ajiye aiki ko kuma wurin ajiye makamai. Sun cuci kansu, sun cuci ƙasarsu. Kuma ko shekara 1000 dutse cikin ruwa ba ya zama kihi. Kenan su ajiye wannan aiki, su zo su zamna tare da 'yan ƙasa, a gudu tare don a tsira tare. Kuma M62 tana kira da babban murya ga gwamnati, wannan gidauniya asusu ta ajiye kuɗi wanda ake cema Fonds de Solidarité, a ɗebo wani kaso a ba ma matan sojawan nan da suka riga mu gidan gaskiya, a kula da marayunsu, a sa wannan abu a hannun ministar ɗin da ke kula da valeurs sociaux, saboda cikin addininmu da cikin al'adarmu ya kamata a kula da irin waɗannan mutane. Dangance da wannan, muna kira da gwamnati ta dibi wannan wurin. Kuma muna kira da babban murya cewa da zaman nan da ake yi na ta kwana, wato mobilisation générale, a ci gaba da yin ta. Zaman raya dare da ake yi a sassa na matasa da suke nan suna yi, a ci gaba da yi, saboda mun mari alzannu ko kowa sani, babu zancen mu zo mu kwanta. Mun ce ƙasanmu muke so, mun ce mutuncinmu muke so, ba za mu same shi a zamne ko a kwance ba, sai a tsaye. Yanda sojawa suke tsayin daka, mun yarda da al'umma, mun yarda da matasa, su ma ba su yin ƙasa a gwiwa. Muna kira da babban murya da duk 'yan ƙasar Nijar, kan wanda ya bari a bar shi baya, saboda wannan mutuncinmu da darajar mu, mu ne za mu tabbatar, ba kowa ba. Daga wannan kuma muna ƙara tunatarwa da cewa wannan daren da ake rayawa a ƙara tara shi, a ƙara kara kaimu, kowa ya sa ido, ya sa kunnuwa, Saboda ƙasar ga tamu ita ce tamu, ita ce arzikinmu, ita ce dogaranmu, ita ce tushe. Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, waɗanda suka jikkata Allah Ubangiji ya koro musu da sauƙi. Allah ya albarkaci Nijar, ya albarkaci ƙasashenmu na AES, ya albarkaci shugabanninmu, kuma ya albarkaci al'umma matasa waɗanda su ma ba soji ba ne, amma shekaran jiya sun gwada da su soji ne. Allah ya ɗaukaka ƙasashenmu, ya tsare shugabanninmu, ya tsare sojawanmu, ya tsare ƙasashen gana mu uku gaba ɗaya.